Domin aiki da shiya kamar yadda Allah da manzonsa ya buƙace mu. A Malam Nafi'u ya yi karatu, ya yi sanarwa, ya yi jan kunne. Malam Nafi'u babu wanda shi sanin music. Da. Ko yanzu yana bibiya, an sha ai amfanin bibiyan nan. Ka san sirrin illa abu kuma ka zo ka yi magana, in baka san illa abu ba za ka yi ka magana a kansa. So lokacin da aka fara da'awa, duk masu saurarin gayu nan wallahi babu wanda kai shi. Saboda kayan gayu ko nawa suke, Nafi'u na so na ce kai a ji gayun nan. Rabu da gayun nan. Kaga har ka ga da'awa wallahi ka zo a yi ta, in ka bari lokacin ka ya ƙure ba tare da ka abin nan ba. Ya ce to wallahi malam na gane. Ko da ya fara karatu da Majma'ul Bahrain ya fara. Yau ba Majma'ul Bahrain ba, har Bahrain ya. So wallahi kaga wa'azi amfanin shi ka riƙa ka bi, ba ajiya ba ka ji kawai ya tafi. In an ka ce an ji, to a ga wani signs, symptoms of abin da ka ji. Me amfanin ka ci tuwo bai kwadda kai ba? Me amfanin ka sa sutura ba ta suturce ma jikinka ba? So doctor, Allah ya mana gafara. Doctor, bismillah. Allah ya iko ne shirar da mu bisa ga tafarkin sa madaidaici. Allah ya ba mu ikon gyara ga matsalolin mu baki ɗaya. Wannan karatu da muka yi, wannan tafiya da muke, Allah sa ba wasu mun karako ba. In akwai abin da muka yi wanda ba daidai ba cikin wanga karatu, Allah ya nuna mana shi. Idan ko daidai muka yi, Allah ya ƙarfafa mana, ya taimake mu kuma ya ba mu taimaka na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Doctor, Allah ya maka jagora gangaran.
Kunna min wutar ga banda gilas yau. Kunna min ita. Tana nan, ga ta nan. Ga ta nan waje, nan waje, nan waje. Eh, ga ta nan. Yawwa, can gehe, ƙarshe, yawwa. Masha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa, malamanmu da kuma ɗaliban ilimi da dukkanin masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin ci gaba da wannan littafi na tarbiyya na Profesa Muhammad Mustapha Az-Zuhaili, wanda yake magana akan tarbiyatul Islam ko tarbiyyar Islamiyya, kafin magana a kai ko ci gaba da karatun, ina so in ɗan yi tsokaci akan nasiha mai nasiha Sheikh Nafi'u Tondi. Duk da mafi yawan wanda aka yi nasiha saboda su sun hita, amma dai ina son in janyo hankalinmu dangane da muhimmancin wannan nasiha. Ilimi da kuke ganin shi abu ne wanda ya kamata a ce ko ƙaƙa ne kowa yana da adna maska, ma'ana mariƙa ta ilimi, ko ƙaƙa ne ka samu idan kana da wani abu na ilimi, matsayinka na musulmi, ilimin kuma na addinin musulunci nake magana, matsayinka na musulmi, saboda me karako duniya, rayuwarka karako duniya, kuma za ta ƙare ta bar duniyan nan, kuma rayuwar nan an ce duk abin da za ta yi, ta yi shi bisa ga ilimi da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Da wannan ilimin. To bai kamata ba, taɓewa ce ba ya ƙarama ba a ce mutum yana musulmi amma ya jahilci addininsa, ya jahilci addininsa, amma ya ƙware matuƙar ƙwarewa wajen duniyarsa. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Suratul Rum ko? Mutane sun san Allah ya zargi wasu nau'in mutane wanda al'amarin duniya shi sun san shi gaba ɗaya, sun kwalele ce, amma dangane da rayuwar lahira, al'amarin lahira ko oho, rabkananu ne su. Saboda gaskiya matasa, ku tashi tsaye, ya kamata ku tashi tsaye domin ku gane addininku. Wannan a taƙaice kenan. Yanzu haka maganar da ake yi, yanzu haka, yanzu aka yi aka watse daga karatun wata-wata da ake na Profesa Sani Rijiyar Lemu da Kano. Ban samu zuwa ba saboda yanayi da sauransu. Amma in kuka je ga matasa, sai ka ɗauka wallahi tallahi duniya ba a komi sai wannan karatun. Ka halarci, ka je ka yi rijista ka gani. Je wani abokina ya kira ne ce za a yi rijista, na ce na haɗa shi da wani, ce je same shi. Wallahi malam, in ka je sai ka ɗauka ba a komi. Kuma kun san abin da zai ba ku mamaki? Mafi yawa, mafi yawa ma'aikatan gwamnati ne, kuma likitoci suna da yawa ciki, sannan mahadata Ƙur'ani mafi yawa, sannan akwai 'yan kasuwa. Wallahi wallahi har da daga ƙetare ake zuwa karatun nan. In ka je ka gani za ka sha mamaki. Sannan kai za ka rena kanka in kana takaman samartaka ne, za ka ga matasa wasu wallahi da ɗiyan suke zuwa, 'yan yara matasa. Wasu kuma a su samari ne na ji da gani bugaggu, ga samartaka, ga kuɗi, ga kasuwanci, ga boko, amma duka sun sadu da sun dawo don ka a tsere musu. Saboda haka yana jan hankali. Akwai wani bawan Allah da ya alƙawali na masallaci, ya bani shawara cewa ya kamata zan ce ina zama wani lokaci nan nake yashe nan ruwan hilla ne, mu taɓa karatu kuma mu zauna mu sha tayi da sauransu, saboda Birnin Kebbi makabartar ilimi kenan, abin da tun da ke makabartar ilimi. In ka taho nan Birnin Kebbi, ka taho makabartar ilimi, sai dai kai ta hankuri. Ya ce mu zauna, ya kamata karatun nan da muke da su a dawo da shi nan cikin masallaci. Aka dawo, na zo na zauna, mutum guda na san ya jajirce shi kadai, kullum inda na zauna yana nan. To rashin zaman na su masu karatun ya tuturo min wasu matasa ba har yanzu sun ki zuwa. Kuma ya alƙawali da riƙe ba wani abin hasafi, je ya turo min alƙawalin shi da ya yi na taimakawa. Ya ce duk watan Allah zai ba da wani taimako a dai zauna a karantar da bayan Allah ga a mai shi karatun zaure, ka to da duk littafin da ka so ka zo ka ɗauka, in dai na fahimci karatu, in bai ba zan ci maka bai ba, wanga ilimi ban da shi. Amma ba a yi, ba su yi, an yi son a zauna bakin titi, an yi son a zauna a ita maganganu, a ita hira da sauransu, a ita hira kuɗi. Allah ya samu dace, Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mu. Na'am, idan ba a manta ba, muna rabi'an, wato mas'ala ta huɗu daga cikin asaru mas'uliyatul walidaini fi tarbiyya, wato burbushi da irin tasirin da wato mas'uliya ta iyaye ta kabari akan tarbiyya ko take bayarwa akan tarbiyya. Kuma mun ɗan taɓa, mun kwana wata fakara wanda za mu tashi wa qad yasilu al-amru ila adh-dhuhuri bi hadhihi al-ashkal. Amma mu koma kan rabi'an ɗin nan, cewa asari da alamomi da tasirin da wato mas'uliya, nauyi da ya rataya kan uwaye wajen tarbiyya yake bari. Sai ce bina'an ala hazihi an-nusus. Bayan mun karanto nusus, abin da ake shi ma nusus jam'i ne na nassi, ma'ana abin da ya yi nuni. Nassa ya nussu nassatan, ko ana cewa taguwa ta miƙe wuyanta. Akwai hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ana magana aikin hajji, 'yan an baro Arfa, 'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wuri, sai ma'ana ya siki linzami abin ga nassa, sai taguwarsa ta miƙa, ta miƙa shine To abinda annassi shine abinda yake ko dalili a Qur'ani wanda ya nuni akan kaza, ko a sunna, ko a ijma'in malamai, a ce akwai nassi akan maganar na ai, ma'ana akwai abin da ya nuni akan wannan magana. Sai ce to wayancan abubuwa da muka karanto gini akan wayancan dalilai alwadiha wanda suke wato ga sunan gahili kashamsi fi waqti zahira, kamar rana lokacin da ta dan daga. Ma'ana sai ce as-sariha wanda suke kuma ga fili qarara fi mas'uliyatul walidaini, abin da ya shafi nauyi da aka dora ma iyaye na tarbiyyar ƴaƴansa. Ya ce to nudriku al-ithma al-azima, muna riskat za mu gano wato zunubi mai girma alladhi yartakibuhu ba'd al-walidaini, wanda sashen iyaye suke ɗauka zunubi mai girma fi hadha al-asr, a wannan lokaci da muke ciki. Za ga muna riska in ka dibi wancan nassoshi da suka yi jan hankali da jan kunne akan iyaye su tsaya su kula tarbiyyar 'ya'yansu, to za mu ga cewa iyaye suna da zunubi mai girma da suka ɗauka, musamman wasu dangane da wofantar da wannan nauyi da yake wayansu a cikin wannan zamani. Fa innahum yuhmiluna tarbiyatal aulad, saboda su suna watsi, suna banzatar da tarbiyyar 'ya'yansu, ba sa yi. Wa yatrukuna lahum, kuma wa yatrukunahum, suna barin wannan yara, ya bathuna, suna wasa bil akhlaqi, da me ɗabi'u na gari. Wa yuhdiruna, kuma suna wato saryawa, suna zubar da wannan ƙiyam, ɗabi'a ta gari. An ce alƙiyam jam'i ne na wato ɗabi'a, alƙiyam ɗabi'u na gari, an gane alƙiyam ɗabi'u na gari su ake ce ma alƙiyamu, abubuwa masu muhimmanci. Na'am, ya ce a wa yatakhallaquna bi'adatil gharab, kuma suna bari yara suna ɗabi'antuwa da ɗabi'an turawan yamma, wata qalida da kuma taqalidi, wato abubuwa al'adu nasu, ɗabi'unsu da al'adunsu. Wa yusari'una ila iqtinas, suna kuma gaggawa ila iqtinas wajen koya al-mawdat, ma'ana ɗabi'u ko halaye al-ajnabiyya wayanda suke ba namu bane, wato ɗabi'u na wasu jama'a can na manisantanmu wanda mu ba musulmi bane, wanda su ba musulmi bane. Wa yatashakkaluna bi ashkalil alhamajiyyati wal wahshiyya, suna ɗabi'antuwa, suna sa kaya shakli, suna hitowa, su matasan nan suna hita da irin shakali wato daban-daban na hamajiya. Wato yan ce hamajiya ɗabi'u na mutanen da ba su da addini, alhamajiya ɗabi'u na mutane na rashin mutunci, na rashin tausayi, an gane, wanda ba su da ɗabi'u na gari. Wal wahshiya, da kuma ɗabi'u na dabbobi, dabbobin daji, an gane, dabbobi na daji. A hamajiya ta'addanci, wahashiya dabbobi na daji. Wal bada'iyyati min italati sha'ri, da kuma al bada'iyya, wato abinda ake ce ma bada'iyya shine yadda aka yi mutum ko aski ba a yi mai ba, ba cire mai loba ba, haka nan gaye nan, haka nan an bashi, babu tarbiya, babu wani abu, kawai duk abin da ya ga dama ya je yi, an gane. Haka nan yace min italati sha'r, ta yadda za su saki gashin su, su bar sura ba a gyarawa, ko a riƙa gyara ana cewa kai ya ci kuɗi, a kashe kuɗi akan a mai da rabin kai fari rora, rabin kai a bashi baki, ko a mai wani a kulle-kulle a kai, shine ko a saki gashin ba a kula da shi. Yake cewa ihmalin nazafa, da kuma watsi da wato tsafta.
Wanda mu kuma a musulunci annazafatu min al-iman, ko nazafa, tsafta tana daga cikin imani. Amma ga rashin tsafta, mutum ya bar kan shi ba kulawa, yatsunsa yana kula da yatsun amma ya ba a kai zaƙo-zaƙo, wanda kuma khamsun min al-fitra, abubuwa guda biyar, hadisin Abu Huraira yana cewa guda biyar, abubuwa ɗabi'u guda biyar suna daga cikin fitra. Idan an ce fitra, wato a yadda Allah ya halicci mutum asali mai hankali ne, kuma mai addini ne, ko mai tsafta ne, shine fitra. An gane? Ai ba sai an ce ma ka cire kumba ba, ba sai an ce ka cire gashin hamata ba da gashin ma'ana al'aurar ɗan gashin mara, ba sai an ce. Akwai abubuwan da su za su taru su zama maka ƙazamta, akai hu za su tara maka cututtuka in za ka ci abinci za ka ci da shi, ko ba haka ba? A hamata za su yi tawari ba kula da su ba, da sauran da ana, an gane, da sakin gashin baki buzu-buzu, wanda yanzu wannan abun ya yi sauƙi. Da ma'aikatan gwamnati musamman 'yan boko wanda ba su fahimci addini ba da security da sauransu, sai a saki gashin baki buzu-buzu, ka gane, a sa manja, a aske geme, ko ba haka ba? To wannan abun ƙazanta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rage wa qassu sharib. To a taƙaice wa'annan abubuwa, wa himalin nazafa wal irtima'i alal arsifa, da kuma wato sakin abubuwan da suke na ƙazanta tare da jikin ɗan adam, a basu ba a kulawa da su. Sai ce wal ikhtilatu, da kuma cuɗanya almushin mai muni, an gane, a fil hafalati, a cikin taruka da ake yi, wannadawat, bukukuwa da kuma taruka. ‘Yan an ce alhafalat shine buki, an gane, duk wani abun da za a haɗu ana rawa ko kuma ana jin daɗi, suna ne mai alhafalat, hafla wato biki. Wannadawat shi kuma kamar irin yadda za a ce an kira mawaƙi, an gane, a ɓangare ɗaya, a ɓangare ɗaya kuma na addini. To wannan yana magana akan irin tarurruka na rashin mutunci na baɗala, su ake ce ma a nan, tunda sun shigo cikin siyaƙi na rashin tarbiyya, su ne annadawat. Akwai muntadayat, an gane, akwai muntada. An ce muntada wani wuri ne aka haɗu, ko a ce annadawat a ce jam'i ne na wato taruka na nadi. An ce nadi shine clubs, ka gane, nadawat clubs, wanda yake akwai nadi kaza, nadi kaza, nadi kaza, club na kaza, club na kaza, club na kaza. To irin waɗannan abubuwa na rashin mutunci, an gane. Sai yake cewa wa irwa'il ghara'iz, da kuma shayar da gariza, ma'ana buƙata ta ɗan adam, a ƙosar da buƙata, wa shahawat, da shawa, biduni ƙaidin, babu wani ƙaidi ko babu wani wato a ƙa'ida ko kariya ko kuma abin da zai nuna addini ya yadda a yi kaza, don babu ɗan adam da yake yofanta daga sha'awa, an gane, da kuma gariza. Abinda gariza shine abin da zai tunkuɗa ka ka riƙa jin kana filin ɗin wani abu, an gane, abin tunkuɗa la'ammaratun bisu, rayuwa tana umarni da abin da yake abin ga muni ko abubuwa na sabon Allah. Jazakallahu khaira. To abin da zai tuka ka ka riƙa ji cewa irin wannan, da ita kuma sha'awa dama sanannen abu ne, abin nan da zai tunkuɗo sha'awa da ita kanta sha'awar su ake nufi. Mutum ya riƙa jin shi ina jin sha'awa, ya ga abu kaza, mai abinci kaza, bi gaddin nazari haram ne ko halal, sai ya ci ko sai ya sha, ko in mace ce bi gaddin nazari zinata zai ko ka sai ya bi. To wannan shi ake ce ma kusar da sha'awa babu qaidi wala shartin, kuma babu sharadi. Sai ya ce wat takhannus wat tarajjul. At takhannus shine mutum ya mai da kai ne mace, an gane, namiji yayi ƙoƙarin ɗabi'u irin na mata, duka ɗabi'u ne da aka bayyana suna yi. Wat tarajjul ma'ana can a 'yan daudu, ko ba haka ba? Maza 'yan daudu, mata kuma me Mata maza masu son su mai da kansu wai mace kallabi tsakanin rauna, su ne at-tarajjul. Tana iya ƙoƙarin da sai ta yi abin da maza suke yi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma
Yawwa,
yawwa, the women can do better.
Or more than better.
To duk abin namiji kai, mace tana yin fiye da wannan. Ƙarya ne wallah, su sun sani ƙarya ne. To amma za a basu suna irin wannan ɗabi'u, at-takhannus wa tarajjul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma namiji mai kama da mata, kuma ya tsine ma mata masu kama da maza. La'ana Allahu al-mutashabbihina bir-rijali bin-nisa'i min ar-rijali wal mutashabbihati bir-rijali min an-nisa'i, ko au kama qala alaihi salatu wassalam. Allah ya tsine mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu, Allah ta'ala ya tsine musu, manzo Allah ya tsine musu. Sai ya ce wa yasduqu alaihim hadithu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake zama gaskiya a kansu, ya tabbata a kansu. Menene? La tattabi'anna sunana alladhina min qablikum shibran bi shibrin. Lalle za ku bi wato hanyoyin waɗanda suka gabace ku, tako bayan tako, wa zira'an bi zira'in, ko kuma zira'i da zira'i, ma'ana taƙa da taƙa. Abinda shibran shine taƙa, ko ya ware hannunka, yatsunka haka, kai kamu haka. Zira'an kuma shine da nan zuwa haka, shine zira'i. To taƙa da taƙa, zira'i da zira'i, hatta law dakhalu, hadda za su shiga, an tsallake anan ko a hujra dabbin, ko da za su shiga ramin kura ko ramin damu, sai ce lattaba'tumuhum, da kun bi su. Qulna, sai muka ce yahudu wan nasara, ya manzon Allah, yahuda da nasara haka ne? Qala faman, to in ba su bawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ga ɗabi'unmu gaba ɗaya sun koma ɗabi'un matasanmu, ɗabi'u ne suna bin ɗabi'u irin na yahudu da nasara. Duk abin da aka hito da shi na ɗabi'u na mutanen yamma, turawan yamma, za a ga mutanen sun caraf sun riƙe, sun ɗauka suna bi. Allah ya tsare mu. To iyaye, wannan abun wajibi ne su yi ƙoƙari su hana. To wannan nan muka kwana wancan karatu. Sai ya ce wa qad yasilu al-amra, al'amari fa yana kai ila zuhuri bi hadhihi al-ashkal, al'amari yana kai ta yadda su matasa za su bayyana da wannan kama ko kamanceceniya ko wannan sifofi, shakali, amamal aba'i, gaban iyaye. Mutum gaban sa ɗansa ya shiga ya yi askin banza, ya sa kayan banza, ya yi ɗabi'a ta banza, an gane, ya sa sarƙa, ya sa ‘yan hannu, amma me ba zai ce mai komi ba. Al'amari ya kai inda kai, lalacewa ta kai inda lalacewa. Ɗanka ya shigo gidanka da mundaye ga hannu irin na inyamuri, irin na ‘yan abin nan, ko da sarƙa ga wuya, ko da ‘yan kunne, ko da mi askin banza, amma kana kallo ba za ka iya ta da kai ka mishi magana ba. Subhanallah. Wal ummahat, haka nan iyaye, allazina yadda'una addina, ko waɗanda suke ma'ana su iyayen nan kuma suna da'awa ta addini, bal mutum ma'ana uwa ko uba duk malamai ne, duk ɗaliban ilimi ne, duk masu addini ne, sun san hakan ba kyau, amma sai 'ya'yan su zo gabansu suna iddi'a'i su iyayen cewa masu addini ne, wata dayyuni, da kuma riko da addini, kuma wa yatazaharuna bil islam, kai suna ma bayyana musulunci. Duk inda za a wani abu na musulunci sai ya ga shi wannan ko wannan iyaye da su ake yi, amma 'ya'yan suna can suna waccan hauragiya. Har ana ma yaro kirari rago da wutsiyar kare dan malam, ko ma'ana dan malam ka ki halin malam, kaga baba ne malami na ko masanin addini ne, amma yana kallon ɗansa ya ce kada Allah ku kyale su, samartaka ce. Wace samartaka? Kai haka nan ka hito? Idan haka nan ka hito baka gyara ba, kuma kana kallo kai ka bar shi haka nan. Saboda haka ce abin yana kai ga irin wannan, mutane suna kallon 'ya'yansu suna hitowa da irin wannan hita, Tare da cewa su mutanen suna da'awa addini ko malamai ne, kuma suna ma fitowa ƙarara cewa su ba su da wani abu wanda abin, amma duna an tataharraka awatifahum, ba tare da wato awatif, jam'in atifa ne, abinda naji ya za fassara shi da Hausa, abinda atifa, abinda zai zama maka ma'ana daga ka gani Allah shu'uri za ka yi magana. Aɗifarka, wazi'inka na addini, abinda zai sa ka kular addini. Yanzu da mun ga wata ta wuce nan ta yi shiga banza, ba sai an ce mana laihina, sai ka ji kawai damuwa, kai abin ya dame ka. To shi ake ce ma atifa, fil din da kake atifa, ma'ana jinka da tunaninka yana nuna maka abu kaza ba kyau, kai tsaye instantly in abu ya faru zaka ji kawai wannan ba daidai bane. To shine ba tare da wannan damuwar tasu ta motsa ba, ko bil istinkari, ta yadda za su hana wannan abu, sai istinkari ce kai wannan abun ba na kware bane, ya kai wannan aski, ya kasa yan kunne, ya da ka gani ka san abun ya saba mu addini, zaka ji damuwa ta zo maka, sai kai mana inkari. Au tanazzuh au tahtazzu, mumtaz, au tahtazzu afidatuhum, ko kuma zukatansu su motsa, su zabura, ko tahtazzu, su zama sun motsa, sun zabura da me bisuqti, ko da hushi. Ce da ka gani ranka ya ɓaci, zuciyarka ta yaron ka ya gani ga idonka ka yi fushi, zuciyarka abin da yake ana cewa mai labarin zuciya a tambayi huska. Daga yaronka daga yayi irin wannan abu a huska ka zai fara ganin ka ɓata rai, ranka ya ɓaci. To ba a ko samun wannan, ko ɓacin rai ba a samu. Sai ke cewa na'am, aw yantiqu lisanuhum bin nushi, ko kuma harshen su yayi furuci da nasiha, ce kai haba wannan yaro ya kai haka, shine aw bil wa'zi, ko kuma mai wa'azi. Akwai nasiha, akwai wa'azi, ko ba haka ba? Suna tarayya. Ko nasiha, ka zaunar da yaro babu aya babu hadisi, ka ce ina jan hankalinka kaza da kaza. Wa'azi kuma ka karanta mishi abubuwa da Allah ya ce da annabi ya ce da kuma narkon azaba akan wannan laifi, ka mai wa'azi. To babu ko wannan ko guda babu. Aw bil irshadi, ko kuma shiryawa, ce abawa ne ba ka dibin wani, ka buga mai misallai, kaga wani fa da ya zama ina irin haka nan, mata ma rasa ya unguwan nan, sannan ƙarshe gashi na yanzu ya koma ko shi na gidan, in ya hito gidan yari ya sake koma, in yayi kaza. To shine irshad, ka ce mishi ba yin haka nan, ka lurar da shi, shine irshad. Sai yake cewa wa in ankara ahadul aba'i ala ba'di waladihi, idan sashen iyaye wani uba yayi wa ɗansa musu akan wannan abun, ya kore shi ko ya umarce shi cewa ya bari, sai ka game a wa wajjahu ila sawabi, in ya dora shi ya fuskantar da shi akan abin da addini cewa na ka bayyan kaza kai kaza, fa rubbama a'rada alwaladu, sau da yawa zaka samu yaro ya kau da kai akan wannan. Rubama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin, shine rubbama, a ƙwace da yawa, ƙwace ta yiwu, yana zama haka nan da yawa za ka samu ko ta yiwu ka samu. Sai ce walam yastajib, yaron ba zai karɓi wannan nasiha ba. Wa ma zalika illa min at-taqsiri fi at-tarbiya ala khulqi al-islami wa sulukihi. Sai ga yaro ya ki karɓa. Me ya je wannan in ba taqsir? Ai taqsiri shine qassara fulan fi haqqi fulan, wane ya takaita, ya rage, ma'ana ya ƙi cika hakkin wani, shine qassara. Ko qassara ya takaita, ya gajarta akan hakkin fi tarbiya ala khulqil islami wa sulukihi. Mutum ya yi wato raggon azanci, ya kasa cika abin da ya kamata yi, abin da ya shafi ɗabi'u na musulunci da kuma suluk. Abin da as-suluk shine wato a mashiga.
Irin yadda ɗan adam yake bayyana gaban mutane. Suluki shine tasarruf ko behavior ko irin ɗabi'u. To mutum ya takaita gina ɗansa akan ɗabi'u na musulunci. In lokaci ya tunasar da ni. Sai yake cewa ya ƙulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut. Ya ishi mutum ya zama mai zunubi ya tozartar da wanda yake ba abinci. Yaron gade naka ne, kake ciyar da shi, kake mai komi, amma zai shigo gidanka yayi abubuwan da ba daidai ba, kana kallon shi kuma ka tozartar da shi, ko kuwa ka kasa bashi hakki ne cikakke a ɗayan abubuwa uku ko biyu. Na farko dai tarbiyya, ana tarbiyyar ɗan adam ruhiyan wa jismiyan, ko ba haka ba, ko wa badaniyan. Ana baka tarbiyya, an ce ruhiyan, ana koya maka tarbiyya, ɗabi'u na musulunci, a gyara zuciyarka, a hana ka ƙarya, a hana ka sata, a hana ka kaza, a hana ka kaza, a koya maka ɗabi'u na addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da Anas ne, Umar bin Salama ko yana cewa ya gulam samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ko kaga tarbiyya ce, ana gyara mai zuciya ta. To akwai kuma tarbiyya badaniyan ko jismiyan, ita ce yadda za a baka abinci mai kyau, za a kula da lafiyarka, za a ba sutura mai kyau. Wannan duk gangan jiki ake gina. To za mu ba 'ya'yanmu tarbiyya wani lokaci ta me, ta jiki, amma ruhiyan ma'ana a zuciyarsu ba mu gyara ƙulubahum ba, zukatansu ba mu gyara su ba. Za a ga an ba yaro mota ya ta gudu cikin unguwa yana hauka, a bashi kuɗi, a bashi kaza, amma an kasa nuna mai ya ji tsoron Allah kar ya taka hakkin wani, ya ji tsoron Allah kar ya ɓata dukiya, ya ji tsoron Allah kar ya yi zina, ya ji tsoron Allah kai duka wannan babu. An dai samu kuɗi, an zawwada shi da kuɗi, an ba shi kaza, an ba shi kaza, amma me ba gyara zuciya ta yi ba. Wanda gyaran zuciyar nan ya fi gyaran me, a ya fi gyaran abin ganga. Ko fa'anta, wani mawaƙi in ɗan gunto kaɗan ya cewa fa'anta bin nafsi la bil ko bin ruhi la bil jismi insan. Ko kai ɗin nan ɗan adam da zuciyarka kake zama mutum ba da jikinka ba. Jiki kowa na iya wanka, ya kwalliya, ya wanke, tsafta, ya hito, amma tarbiyya fa, lisanun fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratu dami wa lahmi, ko lahmi wa dami. Shi halshen ɗan adam, shi rabin ɗan adam, rabinsa kuma zuciyarsa. In ka cire tunani da abin da tunani zai faɗa, ɗan adam ba komai ba ne banda jiki da jini, nama kawai da jini shine. A to mi a bambancin ka da Okonkwo da Inyamurin abin ga? Idan dai tsafta ne, ya ma hika tsafta, ya fi ka gyaran jiki, ya fi ka kaza. Me bambancin ku? Kai akwai kalimatu shahada da adabul islam tare da kai, shi ko bai da su. Wannan shine bambancin ku. Amma tagwa ya ma hika tagwa, hika mota, hika gida, hika komai. Allah ya samu dace. To tarbiyyar kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ishi mutum ya zama abin ga zaman mai zunubi tozarta wanda yake kulawa da shi. Fa hadhal ibnu, jama'a, wannan yaro fa, allazi ra'ahu abuhu saghiran, wanda babansa ya kula da shi yana ɗan yaro, in yayi kuka sai an biya bukatarsa. Wa sahara alaihi lailu wan nahar, ya kuma fuwace masa dare da rana, ma'ana ya hana idonsa bacci akan wannan yaro. Wa kadda, ya wahala, wa kafaha, yayi ta wato kai kawo turereniya fi sabili sai fi sabilihi, saboda shi kadai don ɗaya lura wannan yaron, don ya nemo wannan yaron, yaron ya shiryu. Wasa'a, kuma mutum ya yi sa'ayi, ma'ana ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta kai kawo. Wa sakaba lahul qutu, ko wa sakaba lahul quta, ya tara mar abinci, an gane. Wa jamalahul mala, kuma ya tara mai dukiya, alhalal aw haram, ta halal ko ta haram, an gane. Li tarbiyatihi, domin tarbiyantar da shi, wa tanshi'atihi, da kuma a taririyar sa ya girma, liya rahu garsatan, domin ya gan shi ya zama wata itaciya da ya dasa min ba'dihi, bayansa.
Ko idza mata ibnu adam, ko idza mata al-insanu inqata amaluhu illa, hadisin Abu Hurairah, riwayar Muslim, ko cewa in ɗan adam ya mutu babu wani abu da ya rage masa sai dai abubuwa guda uku. Daga ciki au ibnu a ko awaladin salih ya da'u lahu, ko ɗa na gari wanda zai mai addu'a. To shi ne wannan, don ka gan shi wata itaciya da ka dasa ko bayan ranka yana amfaninka, ana shan inuwa. Shi wannan yaron sai ce asluha thabitun, wannan wato itaciyar da ka dasa asalinta ƙasa, jiyojinta ko saiwanta sun kahu, wa far'uha fis sama, amma rassanta ga su sama. Ha, wa ya'mulu an yakuna ibnahu dhakaran ko kuma zikran tayyiban lahu. Kuma mutum yana ta fata, shine wa ya'mulu, ma'ana yana guri, kana guri. Ya'mulu da hamza ba da ainun. In ya'malu ne sai a ce ya'malu, yana aiki, nan kuma da hamza yana guri, yana guri, yana fata wannan yaron nasa ma'ana ya zama me? Wato zikran, yawa, wani abin tunawa, tayyiban, mai kyau gare shi. Ma'ana an tuna ce ka Allah ya gafarta mu, wani dan shi ne fa, wani wani dan wani ne, saboda ya yi aiki na gari sai a tuna shi a mai addu'a. So ya zama zikran tayyiban lahu wamtidadan li hayatihi, kuma ya zama wato ƙaruwa ce ga rayuwar uban, koda bayanan ya mutu amma yana raye. Ai imtadda hayatuhu ba'da mautihi bi waladihi salih, ko rayuwarsa ta ƙaru bayan ya mutu ta wace hanya? Ta hanyar ɗansa na gari da ya bari duniya. Ya mutu amma me yana raye, saboda me? Saboda ɗansa na nan na aiki, ana kai mai lada. To wannan yaron fa, ku diba kima, malam yana gaya mana kima shi yaro ko ɗa da ake haihuwa. An gane? A idami iz yukhayyabu dhannuhu bihi, iz yukhayyabu dhannuhu bihi wa yaqtidu, haka ne, wa yafqidu raja'ahu fi sulukihi. Sai ɗaya gashi an waye gari yaron ga da kai ta wahala akan wannan wahala, sai gashi ɗai ya taɓar da fatan da ka yi. Dama kowa haihu yana kula da yaron sa ne don ya gina shi ya zama abin ƙwarai, ya amfane shi duniyarsa da lahirarsa. Lokaci guda yaron ga ka bashi ya lalace, ya zama me? Ya taɓar da wannan fata naka, bai zama itaciya ta gari ba, bai zama waladin salih wanda zai maka addu'a ba, bai zama abin da mutane za su gani su tuna ka da alkhairi su maka addu'a ba. Shine sai ɗaya gashi wannan yaro ya riga ya zama abin da ya zama, ya taɓar da abin ga a ina fi sulukihi, a cikin ɗabi'unsa da yake yi. Wa yusbihu waladu ko wa yusbihu walidu, uba sai waye gari fi wadin fikri wa dini, a uba sai waye gari a cikin wani tunani na addini da na kuma zamantakewa cikin jama'a. Amma me? Waya ishul ibnu fi wadin akhar, ɗansa shi kuma yana rayuwa wata rayuwa ta daban. Ga uba kan ha uba, uba mai addini, mai kulawa, mai zumunci, mai ɗabi'u na gari, an gane? Amma ɗawa ɗa ya zama lalatacce, ɗan shaye-shaye, ɗan biye ‘yan rawa, ɗan biye abin gange ‘yan mata, ɗan kaza. Kaga an samu matsala. Tun uba na raya sai asara, wannan itaciyar da ya dasa ta mutu, babu wannan itaciya. Allah ya tsare mu. To wannan shine a mala yake so ya nuna mana hatsarin da a iyaye, sakacin da iyaye suke, hatsarinsa shine wannan. Maimakon ka baɗa ya zama nagari ya amfane ka duniyar ka da lahirarka, in an ambace ka ko in an gan shi ambace ka da alkhairi, amma sai yaro ya waye gari ya zama mai na banza wanda bai samu wannan, bai bari ka samu wannan ambato. Sai ce wa tanqati'u as-silatu bainahuma, sai ma'ana igiya ta sadarwa ko sadarwa ta yanke tsakanin su, ma'ana babu shi babu dan, sai ya ga mutum ya haihu amma bai haihu, kamar bai haihu ba.
Subhanallah.
Eh, ya haihu amma ina dan? Babu. Har gwara ma a ce mata suna wata kalma ga 'ya'yansu, Ko ƴaƴan wasu ce ai wance da ma gurin haihuwa tsugunne ta an kai an ka zamne ta ta mutu. Ko saboda me? Saboda babu amfanin haihuwarta, haihuwar ba ta yi amfani ba. Allah ya tsare mu, Allah ka shirya mu ƴaƴanmu. Sai ya ce a fayasduqu wa ala hazal ibnu wasafa alquran alkarim, sai ya gazganta akan shi wannan ɗa wanda bashi da tarbiya, wato wasafi a nunawa da ƙur'ani yayi ko kamantawa da ƙur'ani yayi, a yake cewa a qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Kaga dan annabi Nuhu, diba annabi Nuhu, annabin Allah kuma cikin ulul azmi, amma sai ga ɗa ne fa. Yana cewa abu na yarkan ma'ana wala ta ma'al kafiri na cewa wati min ne qala sawi ila jabalin yasmini min alma qala la asma al yawm min amri Allah illa man rahim. Amma duk da haka ya doge. Kaga kana ba yaro umurni don ya shirya, amma yana ƙara helewa, yana ƙara rabuwa da kai, yana ganin ai daɗi wa ina tunanin daɗi wa tunanin shi daban nawa daban. Ko ba haka suke ba? A ce kai ai ina ai daɗi outdated. Ko tunanin daɗi tunanin banza ne. Idan Allah ƙyale shi, shi yanzu tsohon mu shi abin da ke kallo kawai kullum ka je islamiyya, kullum kai ne masallaci, kullum an wuce wannan. Ai yanzu an wuce wannan. Ƴaƴansa ne za su zo da kaji ƴaƴa suna uba wanga tunani yayi asarar ɗiya ba shi da ɗiya. Allah ya sa mu dace, lokaci ya riga yayi, a nan za mu dakata ba da wannan. Abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Sannan ina ƙara jinjina ma babban malaminmu Dr. Sani Abdullahi Bena. Mala Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka ƙwazo, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka wa zuriyarka. Kullum akwai wata addu'a da nake, ayyukan alkhairi in an yi su kullum ku riƙa addu'a, Allah ka ta cikin zuriyar mu masu irin wannan ayyuka, Allah ka ta cikin zuriyar mu masu irin waɗannan ayyuka. Saboda alal aƙalli ku da kun kaji kuna iyawa kuka shigo, Allah ya shiryar da ku. Kar ku bari wuta ta mutu ga hannunku. Ƴaƴanku in kun haifi ƴaƴa, Allah ya ba ku ƴaƴa, ku tarbiyyantar da ƴaƴanku a irin wannan tahiya. An gane? A irin wannan tafiya kakka yadda a ce ɗanka bai gaje ka ba a cikin tahiya ta addini. Ma'ana ba wai to shi alli kai alliman shi ma ya zama liman ba, ba shi nake nufi wallahi. Abin nake nufi, ɗanka ya zama ya tahi ya yi karatu, kuma wallahi in ka bar shi ka je ka tura shi karatu ka tarbiyyantar da shi, wala zai dawo ya fi kama. Mun samu masu tutiya da 'ya'ya irin su wasu malamai suna raye, sai ka gama tutiyar ɗanka sai Allah ya kashe shi, dan baka gina shi akan sunna ba, ka gina shi akan bid'a. Kana ƙoƙarin ya gade ka yayi faɗa da sunna, sai dai Allah ya kashe shi, sai ya baka kai kana raye. Kaga tun yanzu ka an samu matsala. Wasu kuma ba a kosan 'ya'yansu ba, amma sai bayan sun mutu. Yanzu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi, a bayan ya rasu aka san ɗan shi da ilimi da karatu, ko ba haka ba? Saboda me? Saboda ya shirya yi don Allah, Allah ya tayan mishi cikin zuriyarsa masu irin wannan ayyuka. Allah ka ta cikin zuriyar mu masu karatu da karantawa da tsoron Allah da aiki da wannan karatu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
At-takbir.
Sannan Allah malam, duk da yake abin gane tsakanin ku, da Allah ku yi ƙoƙari a saisaita timetable. A saisaita timetable da tsarin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Doktor Al-Imam Gwani, Allah ya saka da alkhairi. Duk da akwai uzura na rayuwa, amma kun ga lokacin karatun shi ya zo, amma ya zo ya ba so wannan karatun, yanzu zai wuce wurin uzurin da yake kansa gaba. So muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Kun ji karatu filla filla. Dama yaro mace ne yana kwafi aƙida daga uwayensa. Sannan ka tashi ka tarar da aƙidar da babanka yake yi ta jin kunya, ta kamun kai. Kar ka ɗauko wata aƙida, ƙila babanka ba mai magana ba ne, ka ci amanansa, ka ci amanan ƙanninka da abba ya gare ka.
Ƙila mahaifiyarka bata san illa abin ba, babanka yana jin kunya yi maka magana. So ka yi kwafi daga abin da ka iske babanka yana yi a inda an ka fito. Ba karatu a akwai da yawa ba, amma za ka ga yaro wallahi ba zai yi aƙida wadda ba ta gidansu ba, ba zai yi ba. To bale ma yanzu Allah ya kawo mu lokacin da in lokacin sallah ya yi, baba sai ya biya ɗaki ɗaki ya tadda kowa, in mulkowa masallaci ne ya jawo hannuwanku ya jira ku kun yi arwala. Ai wannan babu irin taimakon da kai shi. So amma yanzu za ku ga irin abubuwan da na faru, iyaye suna gani ‘ya'yansu na sa musu baƙin ciki. Wani ba baƙin cikin abin da zai kawo mu iyali ne na ba zai kashe shi ba, wallahi akan baƙin cikin abin da haifa. So Allah subhanahu wataala ya mana gafara, ya tsaftace tsotsan mu, ya tsaftace tsotsan iyayen mu da ƴan uwan mu da dangin mu da masoyan mu baki ɗaya. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba, kamin isowan waton al-Imam Darul Hadis, na son mu kira waton Sheikh Abubakar Usman Bena ya zo ya gaisa da mutane saboda uzurin da yake gabansa, domin mu ba malam wurin shi ya shimfiɗa ya kakkasa. So Malam Abubakar Bena, muna yi ma fatan alkhairi, ka zo ka gaisa da ɗaliban ilimi da kuma nasiha irin wadda zai sa su ma su kama jikinsu, kuma da abin da kai ma tarat da malumman na karantarwa a gurguje ka yada musu, su ma su ji daɗin zuwanka, su ji muryanka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan majalisi mai albarka muna musu fatan alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan organization albarka, kuma maluman da suke karantarwa Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, da suke aje commitment nasu su zo su ba da nasu gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Tun daga shi mai wannan masallacin Sheikh Faruk Muhammad Awal Karaye, da shi babban malaminmu Sheikh Muhammad Sani Abdullahi Bena Darul Hadith, da kuma Malam Suleiman Zauro, da sauran malaman da suke jan wannan majalisi, muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Su kuma shugabanni waɗanda suke kula da tsare-tsaren wannan majalisi, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Ba ƙaramin abu ba ne, kuma ba abu ne wanda ya kamata a yi wasa ko sakaci da shi ba, na abin da ya shafi ilmantar da al'umma. A ɗazu Malam Nafi'u ya yi wasu jawabai waɗanda suke waɗannan jawaban gaskiya ne, kuma idan ka lura nan birnin Kebbi kusan duk inda ake majalisi sai ka je ka samu wato mutane ne 'yan kaɗan suke sauraron karatun Alkur'ani, karatun da ake yi a majalis, kusan duk masallatan haka suke. To na sha faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, na ce al'ummarmu sai ka ga kamar sallah ɗaya ce aka wajabta musu ba da ilimi ba. Idan za a yi yau sallah ko magariba ko isha, sai ka ga an cika masallaci gam har waje, amma da an kammala sallah malami mai ta'alim ya zo zai fara karatu, sai kaga mutane gaba ɗaya an watse an tafi. Yadda ka san ita sallah ita ɗaya ce wajibi, shi karatun ba wajibi ba ne. Billahi alaikum, karatu yana gaba ga sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a umarce shi yayi sallah sai da aka yi shekara 3 ana koya mishi karatu. Daga baya da ya iya karatu, daga baya sai aka ainihin wato wajabta mashi yin sallah. To karatun an watsar da shi, ita sallah an riƙe. Kuma abin da zai baka takaici da haushi, kusan 90% ɗin waɗanda suke sallar ba su san hukunce-hukunce na abin da ya shafi sallah ba. Yanzu ɗalu Malam Suleiman ke magana kan alwala. Duk wanda ba bai zuwa makaranta, kusan 90% ɗinsu sai ka gani ba su iya alwala ba. Kuma wannan zai baka abin nan, Da za a shiga masallaci ka ce a tashi a yi practical na alwala, akwai wurare guda uku ko kuma biyu cikin alwala, duk wanda bai zuwa makaranta sai kaga ya kwafsa a wurin alwala wannan wuraren tun alwala. To ina ga a zo wurin abin da ya shafi ita kanta sallar. Alhamdulillah, muna ƙoƙarin yin jam'i gaskiya asuba da sauran salloli. Za ga duk lokacin za ka zo masallaci akwai jama'a, amma majalisai na karatu su ne kullum ja baya ake yi. Wannan yana daga cikin babbar matsalar da muke fuskanta game da abin da ya shafi harka ta addini. Abin ban tsoro ne idan ka ga matasa suna nisantar wurin ilimi, domin makoma al'ummar ba za ta yi kyau ba gaba. Yanzu kamar da malam ya faɗi, Malam Nafi'u Tondi, yanzu duk inda za ka ga taron matasa, wallahi wurin siyasa ne. In dai ba inda za a samu kuɗi ba ne, to ba za ka ga matasanmu sun zo sun cika wurin ba. Duk inda ba ajanda ce ta kuɗi ake tattaunawa ba, ba za ka ga wurin ya samu karɓuwa ba. Don haka wannan ƙarin shawara, Malam Bello, a yi ƙoƙari ko mutum uku ne za su zauna, to kada a kashe wannan karatu. Mutum uku idan Allah ya sa aka same su suka kafu, ai an yi nasara. Da haka ba taron mutane ne zai nasara ba, nasara a samu ko da 'yan kaɗan ne a ci gaba. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Don haka khairu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin aiki shine wanda ma'abuci aikin ya dawwama, wa in kal, ko da aikin ɗan kaɗan ne, idan ma'abucin aikin ya dawwama, to Allah maɗaukakin sarki zai bashi lada. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Don haka a ƙarshe ina fatan alkhairi da addu'a da cewa ko da mutum biyu ne suka tsaya, Malam Nafi'u, ba za ku kasa ba, za ku ci gaba da wannan aiki illa masha Allahu. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wa bi hadzal qadri kifaya. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani was sunna, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati waz dhikril hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ayi haƙuri da yake yanzu haka muna karatu, kusan 12 muke shiga karatu, muka ce bari mu tsaya zuwa ƙarfe 2, kuma gashi dai har Allah ya kawo mu har ƙarfe kusan 3. To muna ba da uzuri na ɗagawa mu saboda makaranta. Allah ya saka da alkhairi.
Malam, mun gode fa. Alhamdulillah. Kai ma tare za ku fita? A'a, to. Malam, muna godiya gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi da zumunta da ziyara ta addini. Ɗaliban ilimi, kun ji shawara. So dama aiki na alkhairi nasaransa dogewansa ko da ƙarancinsa. So in Allah ya so, kamar yadda kuka ji malam ya ba da shawara, muna nan kan wannan shawarar kuma da ita za mu yi amfani. Ba irin wannan majalisi kawai ba ne, majalisai da dama suna da irin wannan wato challenges, amma shi malami ba zai kasa ba madaman akwai masu saurare. So akramakallahu al-imam darul.